Alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, sunana Fatima Aminu Mahmud. A yau kuma insha Allahu zan yi ɗan tsokaci ne a kan kansan bakin mahaifa, wato dajin bakin mahaifa. Wannan wata ta January shi ne watan tunatarwa a kan wannan daji, ga shi kuma watan ta kusan zuwa ƙarshe. So insha Allahu a gurguje za mu ɗan yi bayani a kan dajin bakin mahaifa. Wannan kansa ta bakin mahaifa matsala ce da ta fi galaba a cikin mutanenmu. Daga kansan nono, kansan bakin mahaifa shi ne na biyu a cikin kansan da suka fi yawa a cikin mata. Sannan kuma a duk shekara akan sami aƙalla mata rabin miliyan da suke samun wannan matsala ta dajin bakin mahaifa, a cikin waɗanda fin 300,000 za su rasa ransu. A cikin kuma wanda suka mutu daga wannan matsala ta dajin bakin mahaifa, fin kashi 80 cikin kashi 100 na wanda suka mutu daga wannan matsalar mutane ne na yankin duniya irin namu, wato ƙasashe wadda ba su da arzikin ƙasa da yawa, wanda fatara ta yi mana yawa. To abin kuma takaicin shi ne a cikin mafi yawancin kansa da muka sani, mafi yawancin kansa za a ce ba a san mene ne ainihin abin da ke kawo ta ba, ballantana a san ainihin maganin da za a yi. Amma kansan bakin mahaifa ita daban ne, saboda a cikin kashi aƙalla 98 cikin kashi 100 na wannan kansan an san mene ne matsalar da ta kawo ta. Wannan matsala kuma ba wata abu ba ce ba sai wata ƙwayar cuta, wato virus da ake ce ma human papilloma virus, HPV. Wannan HPV ɗin virus ce wanda kusan ko'ina akwai ta, amma yanda takan kai zuwa bakin mahaifa a yayin jima'i ne. Shi ya sa mukan ce ma duk macen da bata san ɗa namiji ba, gaskiya kusan yiwuwar samun kansa ɗin bakin mahaifa ba kasafai ba ne ba, za a iya a cewa babu ma wannan yiwuwan, saboda har yanzu dai ba mu ga macen da bata taɓa sanin ɗa namiji ba da ta samu wannan matsala ta dajin bakin mahaifa. To ita kuma wannan ƙwayar cuta, wato HPV, idan ta samu wuri a bakin mahaifa, a hankali a hankali take cin jiki har sai ta yi aƙalla shekara 5, wani lokaci har zuwa shekara 10, wani lokaci har fin haka, kafin ta yi ta tasiri tana kawo canji har ta zama kansa. Ashe akwai yiwuwan da a ce mace za ta lura cewa akwai matsala a jikinta, ta zo asibiti, za a iya a gano wannan matsalar tun kafin ta zama daji. Kuma idan aka gano ta kafin ta zama daji, akwai yiwuwan a yi abin da ya kamata a yi mace ta warke daga shi, yanda insha Allahu ba za ta samu da dajin nan ba. To wani kuma abin da ya kamata mu tuna shi ne ita wannan ƙwayar cuta ta HPV ba dajin bakin mahaifa kaɗai take iya kawowa ba, tana iya kawo sauran daji na wasu sassuka na jiki, maƙogwaro, gaban namiji, ‘yan hanji da sauransu. Idan mace tana da dajin bakin mahaifa, ya za ta yi ta sani? Mafi yawancin waɗanda muka sani masu dajin bakin mahaifa mata ne ‘yan shekaru daga a ce shekara 35 har zuwa shekara 45. Ƙalilan daga cikin mata kuma sukan sami wannan dajin idan shekaru ya miƙa ne, shekaru ya kai 60, 70 da makamantan haka. Idan mace a lokacin da take ganin al'ada, mafi yawancin mata ai wanda suke daga shekara 35 zuwa 45 al'ada na zuwa musu, to sai al'ada ya zo ya fara yin wasa, ko yana zuwa tsakiyan wata, ko kuma idan ta gama al'ada sai kuma ta samu ƙarin kwanaki. To wannan yana daga cikin alamun ko akwai yiwuwan dajin bakin mahaifa. Ba shi kaɗai ba ne yake iya kawo wasan al'ada, wata ma canjin yanayi ne kawai zai kawo mata al'ada ya riƙa mata wasa. Wata kuma ƙila wani cutan ne daban, ko a ce fibroid, hakan ne, amma ita ma dajin bakin mahaifa tana iya fitowa ta wannan matsalar al'ada ya rinƙa yin wasa. A duk lokacin da mace take saduwa da namiji kuma bayan jima'i take ganin jini, to ya kamata ta garzaya asibiti ta samu a duba ta, saboda ganin jini bayan jima'i babban alama ce ta dajin bakin mahaifa. Sai kuma al'ada, ruwa da ke zuba a gaban mace mai wari kuma mai yawa, ta je asibiti ta sha magani, ba zai tafi ba, kullum yana nan yana mata wasa.
Je dawo, je dawo. To mun faɗa a videos ɗinmu na baya cewa duk macen da take ganin ruwa na zuba a gabanta mai wari, sannan kuma yana da yawa, kuma ta sha magani bai tafi ba, ya kamata a duba bakin mahaifa a gani ko akwai wani matsala ne a bakin mahaifa. To sai kuma wadda shekaru ya riga ya miƙa, har al'ada ya riga ya tsaya mata, sai kuma ta zo sai ta fara ganin jini ya dawo mata, alhali ita ta san cewa jini al'ada ya riga ya yanke mata saboda shekaru sun miƙa, ta fi shekara 50, amma kuma yanzu sai ta zo ta fara ganin jini. Duk macen da ta ga jini bayan al'ada ya riga ya ɗauke mata saboda shekaru sun miƙa, ya kamata ta je asibiti, saboda akwai yiwuwan akwai daji, ko ba na bakin mahaifa ba ko na ita mahaifan kanta. Amma dai ala ayyi hali ya kamata ta je a duba mata saboda a san ko matsala ce ko ba matsala ba. To duk waɗannan su ne alamun da muka sani, akwai kuma saura na dajin bakin mahaifa. To me ya kamata mu mu yi a matsayinmu na mata da iyaye? Saboda wannan matsalar ta buwaye mu ta kansan bakin mahaifa, ƙungiyar lafiya ta duniya, wato WHO, World Health Organization, suka taru aka fito da wani jadawali na ƙoƙarin zuwa shekara 2030 ya zamana kansan bakin mahaifa ta tashi daga wata matsala a duniya gabaki ɗaya. Ana ƙoƙarin zuwa wannan shekaran ya zamana muna samun ƙasa da mata huɗu a cikin duk mata 100,000 sun kamu daga wannan cuta ta kansan bakin mahaifa.